بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kowa ya komai. Muna roƙonsa kuma ya ƙara tsira da aminci ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa. A shirinmu na minti 10 yau muna son mu tattauna ne akan magana da ta shafi sufaye da sufanci. Da yawa mutane idan aka ce sufaye ana ɗauka wa'insu mutane ne daban. In aka ce sufanci, wa'insu suna ɗauka wani abu ne daban. To shi sufanci ba wani abu ba ne sabo a cikin addinin musulunci. Sannan sufaye ba wasu mutane ne na daban musulmi. Iyaka mutane ne da suka siffantu da bin Allah da bin manzon Allah sau da ƙafa, da kuma wato rayuwa a cikin ibadar Allah, da kuma mai da hankalinsu gaba ɗaya a cikin neman yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Idan zaka ba da misalin sufaye, zaka iya ɗaukar su kamar ma'aikata ne. Misali, yanzu a ma'aikatan gwamnati zaka ga akwai wanda za a ce suna level 2 ko level 3 ko level 4 ko level 12 da sauran dai, wato gwargwadon daɗewar mutum a aiki, gwargwadon kuma level ɗin da yake kai, gwargwadon kuma albashin da zai ɗauka. To su ma sufaye haka suke. Sannan a cikin ma'aikata akwai masu kishin ƙasa wanda suke aikin su tsakaninsu da Allah. Akwai kuma waɗanda suke almubazzarai, masu wato yin ɓanna da dukiyar ƙasa idan suka samu dama. Akwai waɗanda ma idan ka kalle su za ka ga masu yi wa ƙasa ɓanna ne, wanda da za a cire su daga cikin ma'aikatan gwamnati da watakila ƙasa ta zauna lafiya. To haka a sufaye ma haka suke. Su ma'aikatan Allah tabaraka ta'ala, da kowane musulmi yake ma'aikaci na hadara Allah tabaraka ta'ala, aikin da Allah ya sa ka yi shi kake yi. Sannan wani ma'aikacin saboda kishin ƙasar shi, to yakan ƙara da wasu abubuwa wanda ya san gwamnati tana so amma ba a sa shi yayi ba, to shi kuma sai yayi. Alal misali, kai ne kana aikin ma'aikatar gona, to sai ka ga wasu sun zo za su yi ɓanna da dukiyar ƙasa. Kaga ba aikin ka ba ne wannan, tunda kai ba jami'in tsaro ba ne. To amma a matsayin ka ɗan kishin ƙasa sai ka je wajen jami'an tsaro ka kai musu report cewa ga wani can zai yi kaza, zai yi kaza, su kuma sai su ɗauki mataki. To sufaye sun ɗauka wa kansu aikin da Allah ya ɗora musu na wajibi suna yi, shine matakin farko. Sannan aikin kuma da suka san Allah yana so suna yi, sun ɗora wa kansu, sun yi nuzuri, sun yi bakance cewa za su yi wani abu. Kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yabi mutanen da suke cika alƙawarin da suka ɗauka na bakance, yake cewa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika alƙawarin da suka ɗauka na za su yi bauta tsakaninsu da Allah, suna jin tsoron wata rana wadda take wato sharrinta mai yawa ne, ita ce ran tashin alƙiyama. To sufaye sun tafi da rayuwarsu ne akan wannan ma'ana, gaba ɗaya kulliyarsu wato neman yardar Allah suke tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma bai hana a cikinsu a samu gulat masu ƙetare iyaka. Kamar da na siffanta ma'aikatan gwamnati masu ɓanna, to su ma a cikinsu ba a rasa waɗanda za su kira kansu sufaye, amma fa abin da suke kuma ba na sufancin ba ne, ba kuma sufanci ne ya sa su ba, a'a, wani abu ne na ra'ayin kansu wanda suke yi, wanda kuma idan ka bi diddigi za ga ba shi da alaka da sufanci. Wannan shi yasa mutane suke ɗaukar wasu mutanen da suke kiran kansu sufaye sai su yi kuɗin goro, su ce ai duk sufaye haka suke, wanda kuma wannan ba adalci ba ne. Da haka za ka ga sufanci yana da ta'arifi iri-iri. Za mu yi ƙoƙari mu kawo ta'arifin sufanci ko da guda 20 ne a cikin wannan shiri da muke da izinin Allah. Amma ta'arifi mafi shuhura, sannan ta'arifi mafi gamewa wanda shamili yake ya gama komai da komai, ya ɗauki ma'anar kowane ta'arifi da za a yi wa sufanci, shine ta'arifin Maulana Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda. Wanda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo a cikin littafin sa Kashiful Ilbas, yake cewa an tambayi Maulana Shehu Ahmad Tijjani akan ma haqiqatat tasawuf, sai ce huwa wato huwa imtisalil awamiri wajtinabin nawahi fi zahiri wal batini min haisu yarda la min haisu tarda. Shi sufanci a taƙaice, inji Shehu Tijjani, shine bin umarnin Allah da kuma hannuwa da hane-hanen Allah a zahirinka da baɗininka.
Ma'ana ko a zahiri inda ka san ana ganin ka, ko a ɓoye inda ba a ganin ka, ko a garinku inda aka san ka, ko ba a garinku ba inda ba a san ka ba, ya zama kana bin wato abin da Allah ya ce, kana barin abin da Allah ya hana. Sai ya ce kuma min haisu yarda la min haisu tarda. Sannan wannan kuma bin da kake yi, kana bin Allah ne ta yanda ya yadda a bi shi, ba ta yanda kai ka yadda ko kuma kai kake so ko kuma kai ka tsara kanka zaka bi shi ba. Wannan shine hakikanin sufanci, in ji Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda. To su waye?